To lalle abin da za mu faɗa wa wannan abubuwa da Isra'ila ke haɗawa take kuma kawowa musulmi ke kashe kuɗinsu a kai, to za mu faɗa da ita da wa'inda suke yin ta, da ita ƙasar Isra'ila da shugabanta gaba ɗaya, muna ce musu fazhab fa inna laka fil hayati an taqula la misas fa inna laka maw'idan lan tukhlafa. Yawwa, ba mu ba su kuma ba mu ba mu'amala da su. Haka gwargwadon kishin kaga addini, gwargwadon ƙauracewa abinda suke sarrafawa ko suke haɗawa suke kawo ƙasashen musulmi, kuma har yakan shigo ƙasar musulmi mu siya, to mu ce masa ba za mu siya ba. Ni yanzu wannan na yi ƙaura da ita wannan tun wajen shekara 2 da in sha ta gwamma in sha ruwan kwata. Allah ya tsine mata albarka bisa abin da suke nawa na wato ainihin amfani da dukiyarsu da muke kasuwanci da su, suke amfani da shi suke siyan makamai, suke wato ainihin kashe 'yan uwanmu Falastinawa babu ji ba gani, mata da yara wanda ba su gani ba. Da aka ba mu ba kayan Isra'ila. Duk abin da kaga mun yi amfani da shi na kayan Isra'ila sai in ya zama dole, amma kayan sha ne wannan da in sha ta gwamma in sha kwata. Kuma Allah muke roƙo ya tsine mata albarka da masu yin abubuwan da suke kanmu a matsayinmu na musulmi wanda ba ma wannan yanki. Zan iya cewa addu'a ce ko ba haka ba? To amma sai naga cewa kaico mu mun ma fi buƙatan addu'an sama da su mutanen ƙasar Falastin nan. Me nake nufi? Abin da nake nufi shine mun fi buƙatar addu'an Allah ya shiryar da mu saboda mutuwar zuciyarmu ta fuskar rashin damuwa da abin da yake damun musulmi a wasu gurare. Wallahi mun fi buƙatar addu'a bisa mutuwar zuciya da ya same mu na rashin hoɓɓasa wajen yin abin da ya dace don ganin an kawo ƙarshen abin da ake wa musulmi a wannan yanki. Bayan addu'a da za mu yi wa kanmu na shirya, za kuma mu musu addu'ar Allah ta'ala ya ba wa mujahidai da sauran mutane masu ƙoƙarin kare kansu da ƙasarsu da addininsu nasara akan abin da Isra'ila take musu. To ba iya addu'a kuma za mu tsaya ba, za mu duba duk wani abin da za mu iya yi domin ganin mu mun yaƙi Isra'ila ta direct or indirect. Direct ɗin da waɗanda suke yin suna yi su ne wanda suke wannan yankin. Mu kuma za mu musu yaƙi ne ta indirect, ta fuskar nuna kishinmu ga 'yan uwan musulmi, ta fuskan ƙauracewa duk wani abin da Isra'ila ke sarrafa wanda bai zama dole sai mun yi aiki da shi ba. Shi yasa kuka ga na kawo abu guda biyu gabana. Wannan ba sha zan yi ba, ni ma na kawo shi ne saboda misali. Da wani ya gani zai ce to malam wannan zaka sha ne? A'a, ba sha zan ba. Wannan abubuwan guda biyu da kuke ganin su duka Isra'ila ce take wato ainihin wato sarrafawa, ita ke hadawa. Wannan Coke kenan ba, ita take sarrafawa. Wannan kuma Pepsi kenan. To da ita ma wannan Coke din la'ananniya tsinanniya na daɗe da daina shanta, wajen shekara 2 kenan da daina shanta. To gwamma ma Pepsi ina da amfani da shi wani lokaci. To ita ma mun ƙaurace mata tun daga yau har sai lokacin da Isra'ila ta tsagaita wuta ko kuma ta daina kai wa Falastinawa hari. Domin wannan kuwa da muke siya muke amfani da shi, tamkar muna ƙara ba su ribar da suke samu ne, kuɗaɗen suke amfani da shi suke kashe yan uwan musulmi. To lalle abin da za mu faɗa wa wannan abubuwa da Isra'ila ke haɗawa take kuma kawowa musulmi ke kashe kuɗinsu a kai, to za mu faɗa da ita da wa'inda suke yin ta, da ita ƙasar Isra'ila da shugabanta gaba ɗaya, muna ce musu fazhab fa inna laka fil hayati an taqula la misas fa inna laka maw'idan lan tukhlafa. Yawwa, ba mu ba su kuma ba mu ba mu'amala da su. Haka gwargwadon kishin kaga addini, gwargwadon ƙauracewa abin da suke sarrafawa ko suke haɗawa suke kawo ƙasashen musulmi. Haka da Mansur Sokoto ya yi kira shi ma ga mutane cewa duk wani abin da aka san cewa Isra'ila tana amfani da shi kuma har yakan shigo ƙasar musulmi mu siya, to mu ce masa ba za mu siya ba. Ni yanzu wannan na yi ƙaura da ita wannan tun wajen shekara 2 da in sha ta gwamma in sha ruwan kwata. Allah ya tsine mata albarka bisa abin da suke nawa na wato ainihin amfani da dukiyarsu da muke kasuwanci da su, suke amfani da shi suke siyan makamai, suke wato ainihin kashe 'yan uwanmu Falastinawa babu ji ba gani, mata da yara wanda ba su gani ba. Da aka ba mu ba kayan Isra'ila. Duk abin da kaga mun yi amfani da shi na kayan Isra'ila sai in ya zama dole, amma kayan sha ne wannan da in sha ta gwamma in sha kwata. Kuma Allah muke roƙo ya tsine mata albarka da masu yin ta, da ya amfani da ita wajen ruguza musulunci da musulmi.
Da haka abin da muke faɗa wa musulmi baki ɗaya, karkare na abin da kai za ka yi na gudunmawa. Bayan gudunmawan da za ka bayar ta kuɗi ya isa zuwa gare su, to ka ba da gudunmawanka ta hanyar wa ƙauracewa abin da suke yi, don su tabbatar da cewa musulmi sun yi fushi da su. A matsayinka na musulmi wanda yake zuwa ya saro su, mai biyuwa kana da shi a shago, kana iya barin shi ya kare. In ya kare kuma kaka sake zuwa, dan in ka siyo ma ba su ya zami ba. Da haka wa'inda su abin ta shafa ta fuskan taimakon su sha kayan su, amma mu ba za mu yi amfani da ita ba. Ai kayan sha bai rage ba, bai kare ba. Akwai kayan sha da suka fita, wannan ma kayan basir ba abin da yake kara an ba basir ba. Gwanda fruit irin su yawwa wanda za a nika su da kankana da sauransu sun ishe mu. Ga kunun zaki ma, ga kunun aya, yawwa sun ishe mu. Ga zobo, asalin lafiya yake kara a jiki. Wannan tsinanne abin ba abin da take kara an ba basir ba. Da haka mun yi sallama da ita, sai mama ta gani. Wannan ita ce abin da muke so mu gaya muku, shine iya kishinmu da za mu nuna akan tsinannun mutanen nan. Yawwa, kuma iya abin da za mu yi a sadda su Falasɗina suka shiga masifa shine su gane cewa mun damu da su. Ko ba haka ba, duk sadda mutum ya shiga masifa ka nuna ka damu da shi baya mantawa. Nana Aisha radiyallahu anha lokacin da aka yi mata ƙazafin zina, ta shiga ɗaki tana kuka, sai ga wata mata ta shigo ɗakin. To ta samu Nana Aisha tana kuka, ita ma sai ta fashe da kuka. Suka zauna da ita da Nana Aisha suna kuka, tana zubar da hawaye ita ma. Sai Nana Aisha ta ce wallahi la ansa halaha, ba zan manta abin da karan da wannan matan ta mun ba, don nuna damuwa da damuwata. Ka'ab bin Malik lokacin da annabi ya haramta a yi magana da su saboda ƙin zuwa wajen yaƙi da suka yi, a lokacin sai da suka yi wajen kwana 50 suna cikin masifa. Sai ga aya an ƙaurace musu, sai ga aya ta sauka tana wanke su. Lokacin da ayar ta sauka, ya ce sai ga Talha ya miƙe kawai saboda tsananin farin ciki ya runguma Ka'ab. Sai Ka'ab ya ce wallahi la ansa hali Talha, ba zan manta abin da Talha ya min ba. Da haka a sadda mutum ya shiga musiba, ka nuna damuwarka, ka nuna wa damuwarka, ka nuna jin cewa abin na damunka. Wallahi rashin nuna damuwa kan abin da yake samu a uwanmu na Falastinawa, duk wanda babu wannan a ransa, na rantsi da Allah yana da yanki na munafinci a ransa. Da nassin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, annabi ya ce duk wanda baya damuwa da damuwar da ta damu musulmi, annabi ya ce wannan mutum yayi bara'a da manzon Allah, ba shi ba annabi. Haka muna damuwa da shi muke kwana, da shi muke tashi. Kuma mu iya gudunmuwa da za mu riƙa baya, kuma wannan sako ya saba duk duniya, tun media ku sharing wannan saƙon, ku gaya musu ba za mu sha Pepsi ba, ba kuma za mu sha Coke ba, babu ba su, muna da sauran kayan shaye-shaye da suka wadace mu, ba sai mun sha wannan ba. Na gaya muku wannan tsinanne abin tun shekara 2 rabona da shanta, ba na shanta ne. To saboda haka wannan yana daga cikin saƙon da ɗaya zuwa ga wato ainihin al'ummar musulmi game da abin da yake wakana tsakanin Falasɗinawa da wa. Allah ya riga ya yi alkawari, kuma alkawarin Allah gaskiya ne. Sauran ƙasashen musulmi da suke tsoro hatta na yanka alaƙa tsakaninsu da Isra'ila sun ji kunya, domin kuwa ba mu san wani irin abin da za su gaya wa Allah cikin abin da yake wakana na wato ainihin abin da yake faruwa tsakaninsu da Falastinawa, ko kuma su zura ido suna ganin abin da yake faruwa ba su yi kowai ba. To sai mu ce sun ji kunya. Kuma Allah ya tabbatar da cewa lalle ashe mumunai suna iya yaƙin, kuma suna iya ƙarfafan kansu, kuma suna iya yin nasara akan kafirai. Domin kuwa Allah ya riga ya faɗa ya ce walau qatalakumul ladzina kafaru, Allah ya ce me? Lawallawul adbara. Duk lokacin da kafirai suka ce za su yake ku ko kuka tsaya tsayin daka, Allah ya ce za su ranta a nakare, ba za su yi nasara ba. Kuma sai gashi mun ga gaskiyar wannan ayar a wannan yaƙin. Tunda Isra'ila ta ayyana cewa za a shiga ta ƙasa a murƙushe dakarun Hamas, yanzu ana magana cewa ba su kai ga shiga zirin Gazan ba, amma ana magana cewa Amerika ta yi hasaran sojojin da daga jiya ko shekaran jiya zuwa ya sun kai 300 da wani abu. 300 da wani abu. Da haka kaga ya nuna cewa tare da taimakon da duniya ta bata, taimakon da Amerika ta bata na dukiya da makamai da yawan sojin da suke da shi, wallahi bai amfane su da komai ba. Allah ya ɗora wa innan mujahidan a kansu. To kaga ya nuna cewa inda za mu haɗu gaba ɗaya, ashe za mu iya Za mu iya gamawa da su. Ta amma me, babu abin da ke cutar musulunci a duniyar musulunci a yau sama da rashin haɗin kai. Rashin haɗin kanmu shi ke cutar mu. Amma ba haka ba, babu wata abin da za su iya yi. Allah ya ce wallahi wallahi lan yadurrukum me illa aza, babu wani iya cutarwa da za su iya muku. Da amma cikin mu ya cika da tsoro, kamar yadda manzo Allah ya faɗa, ya ce hubbud dunya wa karahiyatul maut. Annabi ya ce ba abin da ya cika ran mutanen musulmi a yau ba ce son duniya da tsoron mutuwa, kuma dole sai an mutu, kuma dole duniya sai an barta, kana so ko baka so. To a wannan matakin muke ganin jan hankali ne zuwa ga musulmi baki ɗaya, kuma ko shakka babu Allah muke roƙo ya taimake su, ya taimaki al'ummar musulmi baki ɗaya. Wannan ita ce mas'ala ta farko.